من عرب ومن عجم، هو الفريقين من عرب ومن عجم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, wa ba'du. ‘Yan uwana a musulunci, barkamu da wannan lokaci. A yau ma, insha Allah ta'ala, muna ɗauke da karatu na warwara akan waɗannan hadisai da masu da'awar malinta, 'yan siyasa wanda suke siyasa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda zahirinsu suke bayyana cewa son annabi ne, amma dai Allah ya sani, duk mai hankali ya sani cewa wannan ƙiyayya ce da annabi ga annabi lamba ta ɗaya. Domin in mutum zai siyasa da komai, bai kamata ya siyasa da annabi ba. Zama mutum yana fakewa a bayan shi ko bayan iyalan gidan shi ko bayan su gaba ɗaya, amma ƙarƙashin ransa da nufin cimma wata manufa, ko ta aibata wani ko kuma ta moruwa daga wani abun mora na yau da gobe. To, mai wannan aiki Allah ya shirye shi, mu kuma da Allah bai jarrabe mu ba, Allah ya kiyashe mu. Kamar yadda aka sani, akwai hadisi wanda suke ta yaɗawa, suna ƙoƙarin propaganda da shi, wanda aka fi sani da hadisin Ummu Haramin, wanda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Muslim, yana cikin Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan na Imam Nasa'i da sauran littattafan sunna. Wannan hadisi abin da yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana shiga, ko wataran ya shiga gidan Ummu Haram bintu Milhan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidanta, sai ya yi bacci a gidan. To, kamar yadda waɗannan masu siyasa da addini ko masu siyasa da manzon Allah suke cewa, yazin billahi, akan harasansu ba akan harasanmu ba, Annabi ya tada kai da kanta da cinyarta, ya yi bacci a cinyarta, tana cire masa ƙwarƙwata, kuma alhalin tana da miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waɗannan abubuwa da ita kamar yadda suke faɗa, wanda Allah ya kiyashe manzon Allah da wannan ƙazanta. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Hadha buhtanun azim. Wannan kuce ne. To, akwai gurare na shubuhohi wanda nan ne makamasu kaɗai a cikin hadisin. Wanda insha Allah ta'ala muka alƙawarin warwara, duk sati za mu ɗauki hadisi ɗaya cikin wanda suke kawowa za mu warware. To, yau za mu warware wannan hadisi wanda yana ɗaya daga cikin goshin karansu. Wato a cikin shigoyin da suke yaɗawa cewa sai na Anas bin Malik ya rawaito abin da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in suna da kamar wannan hadisin, to ko ba su da wanda ya fi shi. Ya fi kowanne shubha a cikin waɗanda suke kawowa. To da haka suna ji da shi, za a ga suna yaɗa shi fiye da suke yaɗa kowanne. Ga warwara kamar haka. Abubuwan da suke fakewa da su, abu na ɗaya, cewar mata aure ce. Wanda cewar mata aure ce tana da wata alfarma ta musamman bayan alfarmar ɗan adam, bayan alfarmar matinta. Tana da alfarma ta kasancewa mata aure da bai halatta wani namiji ya yi irin abin da suka siffanta da ita ba, idan ba muharramanta ba, ko kuma idan ba mijinta ba, ko kuma jinsi, wato wata macen kenan. Wanda ba shakka a hadisin akwai cewa ta kasance ta Ubada ibn Samit, ta kasance a ƙarƙashin Ubada ibn Samit, ma'ana tana ƙarƙashin aurensa, tana auren shi. To, abin da nake cewa da waɗannan mutane shine, kusa adalci, kusa ilimi, ko in ce abin da nake gaya masa, ka yi karatu. Cewa wa kanat tata Ubada ibn Samit jumla ce i'tiradiyya. Wannan sanannen abu ne a gurin malaman balaga, wanda sadda waɗansu suka yi ilzami ga ‘yan uwanmu cewar kan baitin Maulana Amirul Jaishi, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa subhanaka Abdul Qadiri, Sai suke daga cikin amsar da shi wannan bawan Allah ya baiwa waɗanda suka kawo wannan matsalar, ya ce ai subhanakan jumla ce itiradiyya. Irin wannan jumla ce. Me ma'ana jumla itiradiyya? Ba ana nufin cewa subhanaka Abdul Qadir a abin da ya faɗa, ba ana nufin shi Shehu Abdul Qadir aka sawa kalmar subhan ba. Kenan wannan yake nufin tare da ce subhanak Abdul Qadiri. Kenan tunda jumla ce itiradiyya, wato yana nufin an faɗi girman Shehu Abdul Qadir ne, sai shi mai faɗa, wato Maulana Amirul Jaish, Allah ya ƙara masa yadda, sai wato yake ya faɗi kalmar subhanak a matsayin abin mamaki, sai kuma ya ce Abdul Qadiri, ya cike baitin nasa da wannan. Wanda zan yi ƙarin sharhi akan me ake nufi da wannan jumla itiradiyya. Wannan jumla itiradiyya, kamar da na faɗa, sananniya ce a gurin malaman balaga, akwai ta Alqur'ani gurare da yawa. Za mu kawo guri ɗaya. Allah yana faɗa a cikin Suratul Nuri, yana cewa walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun azim. Mahallin shahid na jumla itiradiyya a wannan aya shine kalmar subhanak. Allah ya ce walaula idh sami'tumuhu, me yasa sadda kuka ji ana yada alfasha ba ku ci qultum, me yasa ba ku ce ba ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai kamata mu ma mai tarayya cikin masu yada alfasha ba, bai kamata mu wannan zance ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka Allah. Kalmar subhanak ba ci gaban wannan zancen ba ne ba. Ci gaban sai yana ina? Hadha buhtanun azim. An natakallama bi hadha, sai kuma a ce hadha buhtanun azim. To kalmar subhanak da ta shiga tsakanin waccan jumla ta fari da jumla ta biyu, ita itiradiyya ce, ba ana nufin mahaɗin zancen bace ba. To wannan na san ɗaliban ilimi kamun ma akai ga malamai sun gane me nake nufi. Sai abu na biyu, ita wannan daga cikin jumla itiradiyya a inda ta zo bayan wannan guri a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu koma cikin Usudul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, juz'in sa na 7, shafi na 305, tarjama ta 7414. A dai shi hadisin da yake magana na Anas bin Malik, yace an Ummi Haramin binti Milhan, an karbo daga Ummu Haram binti Milhan. Me aka karbo? Anna Rasulullah. To amma kafin a ce anna Rasulullah sai aka ce wa kanat khalatahu, ta kasance khalassa, khalassa ma'ana ta kasance gwaggwansa. To kafin ci gaba kaga an kawo wa kanat khalatuhu, jumla itiradiyya. Wannan yake kaga ga ta Alqur'ani, ga ta hadisi. A yaren Hausa muna da ita, ba wai Larabci ne kawai ke banta da ita ba. Zan zo zan yi magana sai in ce yanzu ne ana kawo ta ne don ƙoƙarin kawar da hankali, kar ka fahimci abin da ba shi ake so ka fahimta ba. Kawai in na zo na ce maka wane yanzu da za ka hau kan bishiya, ka hau sama ka faɗo, da ya za ka ji? To wanda aka gaya wa haka, kila Bahaushe, in Bahaushe ne sai dawo ma da ce bakin kai sar ɗanyen kashi, ma'ana fata ma kake min kenan na hau kan bishiya na faɗo. To idan kana so ka hana shi wannan tunanin, idan ka zo za ka gaya masa wane a ce ka hau kan bishiya ba fata nake ba ka faɗo. Kalmar ba fata nake ba jumla ce itiradiyya. Me hikimar kawo ta? Dan kakkazaci cewa kan na ce maka kawai kai tsaye a ce ka hau kan bishiya ka faɗo, da ya za ka yi? To in na gaya maka haka, zuciyarka zai iya sauri ya riga ya zuwa ga zuciyarka cewa ina maka fatan kai hakan ne. To ni kuma a raina ba fatan nake ba, kawai so nake in tambaye ka wani abu don in fitar da wani hukunci. To don haka sai na yi sawo jumla itiradiyya, ita za ta hana ka tunanin abin da ba shi nake nufi ba. Shine in ce ba fata ba, a ce ka dai kaza ya same ka ba fata ba, da ya za ka yi? To kalmar ba fata din ba jumla ce itiradiyya. To a cikin cewa wa kana tata Ubada bin Samit, wannan jumla ce itiradiyya, wato ba ta daga cikin zancen. Shi Anas bin Malik sadda yake gaya wa ɗalibinsa wanda ya rawaito hadisin, sai yake ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan Ummu Haramin. To sai yake gaya masa, ba wai ci gaban zance, sai ya ce masa Ummu Haramin ɗin da nake nufi wadda ka sani take ƙarƙashin Ubada bin Samit. Sai ya ci gaba da faɗar abin da ya faru. Saboda haka ba wai sadda annabin ya yaki wannan, ya shiga wannan gidan nata aka yi abin da aka yi wannan kadiyar, ba shi ne yake nufin sannan tana ƙarƙashin Ubada bin Samit ba. A dunkule shi ne abin da duk wannan bayanan yake nufi. Jumla itiradiyya ba ta da haɗi da zancen da nake gaya ma.
Wani zance ne daban na shigo da shi cikin zancenka, cikin zancen da nake da kai, dan na hana ka fahimtar abin da ba shi nake so ka fahimta ba. Saboda haka cewa wa kanat tata Ubada bin Samit ya kawo ta jumla itiradiya domin ya tabbatar da ga halin da take ciki a yanzu, to sai kuma ya ci gaba da bayar da kissar da ta faru. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan kissa ta faru da shi, baya ita wannan mata ba ta da miji. Da haka masu ƙoƙarin liƙa maganar miji gare ta don cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kun makaro. Wannan kenan. Sai kuma daga cikin abin da zai ƙara tabbatar da haka, zai ƙara tabbatar da cewa sadda wannan abin ya faru ba ta namijin, ka koma cikin Musnadu na Abi Ya'la, juz'insa na 3, shafi na 293, hadisi na 3665. Bayan sai da ya gama kawo hadisin a cikin wannan gurin da na faɗa, in an duba za a gani inda waɗannan littattafan da aka gani a gabana su ne duk littattafan da za a ji na faɗa, duk littattafan da zan kawo maraji da su a nan, to su ne waɗannan da aka gani a gabana. Wanda shi Musnadu Abi Ya'la ɗin gashi shi ne wannan Musnadu Abi Ya'la ɗin, gashi na sa alama a gurin. To idan ka koma wannan guri za ka gani sai da ya kawo kissar shi Sayyidina Anas bin Malik ya kawo kissar gaba ɗaya, sai da ya je ƙarshen kissar sai ya ce mai bayan ya je ƙarshen ta, sannan sai ya kawo maganar fata zawwaja Ubada ibn Samit bint Milhani. Duk bayan an yi wannan kissan ne sai Ubada ɗan Samitu ya auri Bintu Milhan, sannan ya auri ma Ummu Haramin din bayan wancan abin ya faru. Saboda me? Saboda bayan sai da ya kawo kissa tukuna, sannan sai ya kawo maganar auren. Sannan abin da zai ƙara tabbatar da haka, a jumlar da ya kawo ta cewa shi Ubada bin Samit bayan wancan abin ya faru sannan ya aure ta, sai ya amfani da kalmar fa fatazawwaja, wanda wannan fa tana fa'idantar da mu a gurin luga, a luga a taqib, wato kasancewar bayan wancan abin ya faru ma sai da aka dan samu jinkiri, sannan sai kuma me, sai kuma wannan ya faru. Bayan kissar ta faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma da aka jima jimawa ba mai yawa ba, sannan kuma ta yi aure da Ubada bin Samit. Ashe a sanda akai lokacin ba ta da aure, amma ba zawara ce, lokacin ba ta da aure. To wannan shubha ta koro. Ita kuma fa'u taqib, kamar yadda aka sani, in an koma cikin littafin fiqhul lugha na Abu Mansur Nithalibi, za a gani a shafin sa na 256 ya kawo ma'anarta, ya ce misalin ta marartu bi Zaidin fa amrin, ai marartu bi Zaidin, na shuɗe Zaidu. Da kace fa amrin yana nufin wa'ala aqibihi bi amrin. To bayan na wuce Zaidun kuma, bayan wuce shi sai kuma na je na tarar da Amr, shi ma na shuɗe shi. Wannan yake nufin bayan faruwar wancan kisar tukunna, bayan haka kuma sai Annabi sallallahu, bayan faruwar wannan kisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Ubada bin Samit ya aure ta. A dunkule dai wannan shubaha ta warware cewar sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kisa ta faru da shi a gidan Ummu Haramin ba matar kowa bace ba. Wannan kenan. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sun riƙe shubha cewar tafli rasahu tana, kamar yadda suke faɗa, tana cirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata. To kaga wannan yana daga cikin rashin sani, rashin bincike, rashin tambayan malamai, rashin miƙa wuya ga gaskiya, rashin saranda da yadda baka iya ba. Amma idan ba haka ba, kalmar falyu ai tana da ma'ana da yawa. Ma'anoninta guda biyu kuma za su yi daidai da wannan guri. Za su yi daidai da wannan guri. Amma kafin nan, abin da nake so kaddara, yadda ka faɗa haka ne, tana yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya billahi akan harasanka, akan harshenka, carar kwarkwata, wanda zan yi magana ba magana carar kwarkwata ba ne, zan yi bayani akai. To menene abin da ya faru? Ita Ummu Haramin ɗin nan muharramar Annabi ce ba, muharramarsa ce. Duk da na ga da yake kasan mutanen yan shubha ne, na ga suna ɗebo wai an ce jinin Abdul Muttalib ce kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su abin da suke nufi, yaya dan kuna suna da alaka ta danganta a dangi da kakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shikenan kawai sai ta zama muharramarsa? Ai ba haka aka ce muku ba, ba haka ake nufi ba. Ba dan dangantarsu irin waccan dangantar shine yasa ta zama muharramarsa ba. Yaya abin yake?
Za a yi bayanin me ma hikimar kawo wannan kisar a duk inda ka ganta a cikin littafin musulunci. Idan ka koma cikin Al-Istidhkar na Ibn Abdul Barr, shafi juz'i na 5, shafi na 125, za ga ya ce innaha, za ga da Musnadul Muwatta na al-Imam al-Jauhari ya kawo da isnadinsa zuwa kan Abdullah bin Wahab, ya ce Ummu Haramin, ita Ummu Haramin din ihda khalatin Nabi, ɗaya ne daga cikin gwaggwannin Annabi. Gwaggwanni, an san gwaggo ko? Minar raba'a, amma na shayarwa. To a nan ya kamata in ɗan yi tirjiya, in yi waƙafa, in yi bayanin ya shayarwa take. Shayarwa a musulunci akwai abubuwa guda biyu wanda su ba danganta ba ne, amma suna halatta duk abin da danganta take halattawa, amma da yawa a zamanin yanzu ba a san su ba. Akwai bauta, akwai shayarwa. Idan kana da kuyanga, taka ce, baiwarka ce, ya halatta duk abin da za ka yi da matarka kai da ita. Amma da yawa wannan, musamman a wannan nahiya tamu, ɓoyayyen abu ne in ba dan ma malamai da suke yawan abin nan ba da kuma ɗaliban ilimi da suke yawan ilmantarwa, saboda kasancewa mai babu yanzu bayin a wannan nahiya tamu ba a mu'amala da su. To wannan yake mantar da mutane hukuncin su, ba dan malamai da suke fassara mana muna ji ba. Sai shayarwa. Shayarwa shine idan wance ta shayar da kai, ta baka nonanta kana jariri, ta baka nonanta ka sha, to in ka girma ta haramta gare ka, ba za ka taɓa iya aurenta ba yadda ba za ka auri babarka ba. Ba za ka auri ƴan uwarta ba yadda ba za ka auri ƴan uwar babarka ba. Ba za ka auri ƴaƴanta ba yadda ba za ka auri ƴaƴan babarka ba. Duk abin da ya haramta ga babarka, to ya haramta tsakanin kai da ita, in dai ta shayar da kai a halin jariranta, kuma shayarwa wadda ta wuce makwarwa ɗaya, makwarwa biyu. Wanda shine can Allah da yake faɗar matan da aka haramta wanda ba za ka iya auren su ba, sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu lakhi wa banatu lukhti wa ummahatukum allati arda'anakum. Sai Allah ce da iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku, su ma ya haramta ku me ku aure su. To haka ƴan uwansu ma gwaggwanninku ne, yadda ba za ka auri kanwa babaka ko yaya babaka ba, haka ta ya haramta wacce ta shayar da kai ka aure ta ko ka auri yar uwarta. Wannan abu ne wanda ya zo a Alƙur'ani, ya zo a hadisi, kuma duk malaman musulunci suka yi ijma'i akai. Amma mutum ya ce bai yarda da malamai ba, sai mu ce baka yarda da hadisi ba. In ya ce bai yarda da shi ba, sai mu ce baka yarda da Qur'ani ba. In ya ce bai yarda da shi ba, sai mu ce ka je ka nemi addini ba musulunci ba. Wannan kenan. To wannan Ummu Haramin din ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala, 'yar uwarta Ummu Sulaimin ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Tunda ta shayar da Annabi kenan, Annabi ba zai iya auren Ummu Sulaimin ba. Eh, haka ne. To haka 'yar uwarta Ummu Haramin da suke iyaye ɗaya, shi ta ma ta zama gwaggon Annabi, Annabi ba zai iya auren ta ba. To duk abin da ya halatta kanwar babarka ko yayar mahaifiyarka ko kanwar mahaifiyarka ta taba a jikinka, to ita ma wadda ‘yar uwarta ta shayar da kai ya halatta ta taba a jikinka bisa ijma'i, kamar da Imam Nawawi ya kawo a cikin sharhin Sahih Muslim, yake cewa wannan ijma'i ne. Yayi magana amfani da kalmar ittifaqi, kuma ya zo ya ƙara da maganar ijma'i ne gurin a cikin malamin musulunci, cewa wannan shine abin da yake akwai. Shi kuma dama da kanwar mahaifiya da yar uwan mahaifiya da duk dai wadda take muharrama kace ba za ka iya aurenta ba a musulunci, to ya halatta ta taba ko ina a jikinka banda al'aura. Misali kanwata ko yayata ko yar uwar uwata za ta iya taɓa hannuna, za ta iya taɓa kaina, za ta iya taɓa fuskata, za ta iya taɓa kafata, za ta iya duk inda ba al'aura ba ya halatta ta taɓa. To hukuncin waccan gwaggo yar uwar mahaifiyarka wadda ta haife ka shine hukuncin yar uwar babarka wadda ta shayar da kai. To da haka kenan taɓa kan Annabi da take yi kaman ne a ce yar uwar Sayyida Amina, yayarta ko kanwarta, tana taɓa kan Annabi, me haramci a ciki? Hukuncin su ɗaya, Alƙur'ani, hadisi, ijma'i. Wannan nukuda ta ɗaya kenan a wannan babu. Nukuda ta biyu kuma, bugu da ƙari, bayan ita Ummu Sulaimin ta shayar da shi ta zama gwaggon Annabi ta nan, to kuma ta kuma zama gwaggon Annabi ta wani ɓangaren. Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Amina az-Zuhriya radiyallahu ta'ala anha, ita kuma da ita da Ummu Haramin, ita kuma an shayar da su nono ɗaya. Kaga ta sake ɗaukan wancan hukuncin, da haka ya zama ta fuska biyu ma ya halatta ta wa Annabi wannan abin da ta masa. Ya halatta ta wancan fuskar, ya halatta ta wannan fuskar. Ta zama gwaggon Annabi ta fuska biyu.
Fuskar mahaifiyarsa da kuma fuskar ‘yar uwarta ita kuma. To wannan shine abin da yake cikin littafin musulunci a rubuce. Kuma idan ana so a ga wannan cewa Ummu Sulaimin ta shayar da shi, kuma sannan sun sha nono ɗaya da mahaifiyarsa da mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai a koma cikin littafin Almasihu Isa ibn Maryam Tasawwurun Salafi, juz'insa na biyu, da izinin Allah za a ga wannan. To da haka ina fatan wannan shubha ita ma ta maganar cewa ta taba kansa, ma'ana ai haram ne matar da ba tashi ba ta rinka taba kanshi, abin da suke nufi kenan. To ga inda ya halatta ta taba kan nashi. To kafin nan, kamar yadda na faɗa, na ce zan yi warware shubha su da suke cewa wai kawai dan kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matar mahaifiyar Sayyidina Abdul Muttalib, dan tana da kabilar Banu Najjar, shikenan sai ya halatta duk wadda take yan Banu Najjar ita ma sai ta taba kansa. Ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Abin da ake faɗa shine yana daga cikin dalilin da zai ƙarfafa cewa a hankali zai tuno, eh lallai ya kai a ko da a hankalce ne, ina nufin ba ilmance ba, ya kai a ce zai yiwu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an shayar da shi, wannan baiwa Allah Ummu Sulaimin ta shayar da shi. Menene dalili da zai yiwu? Kasantuwar Ummu Sulaimin da Ummu Haramin dukkaninsu ‘yan Banu Najjar ne, su kuma ‘yan Banu Najjar dama gwaggwannin Annabi ne da kuma baffannin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Domin matar mahaifiyar Sayyidina Abdul Muttalib tana da ƴar kabilar ce. Idan kana so ka ga kasancewar Ummu Haramin tana da alaka da Banu Najjar, sai ka tafi cikin Wasu Dulgaba na Ibn al-Asir al-Jazari, juz'i na 7, shafi na 305, tarjama ta 7414, inda ya kawo tarjamar ta, sai yake kawo wato nasabarta, yace Ummu Haram binti Milhan bin Khalid bin Haram bin Jundab bin Amir bin Ganmin bin Adi bin Najjari. Kaga wannan Annajjar to shine wanda ake nasabta kabila zuwa gare shi, al-Ansariya, yar mutanen Madina, al-Khazrajiya, wadda take ba Khazrajiya. Wannan kenan. To haka Ibn Hisham a cikin sira tasa, wadda gata a ƙasa, a cikin sira tasa Ibn Hisham ya kawo da isnadi zuwa kan Mahmud dan Amr dan Hazm, yana mai cirowa daga, yana nakalto abin daga sira ta Ibn Ishaq. To wannan kenan, cewa lallai mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Amina ta yi wafati ne lokacin Annabi yana shekara 6 a gurin da ake kira Abuwa, wanda wannan gurin guri ne tsakanin Makka da Madina. Kuma ta je da shi Abuwa'u ne, ta je da shi Madina ne saboda me? Kad qadimat bihi ala akhwali, ta je da Annabi ne gurin kawunnansa min Bani Adi ibn Najjar, daga Banu Adi dan Najjar. To kaga kawunnan Annabi Adi ibn Najjar, ita ma wannan baiwar Allah a nasaba ta gashi bin Ganmin bin Adi bin Najjar. Kenan an samu wato kasancewar yar kabilar sa Annabi ce, waccan kabila Banu Najjar Annabi yana da danganta da ita, ita ma wannan baiwa Allah tana danganta da ita. To kasantuwar sun fito ta kabila ɗaya a wannan ɓangare zai yiwu wannan yana karfafar maganar cewa an shayar da Annabi a cikin kabila. Ma'ana ana ƙarfafa maganar shayar da shi din, wannan wani dalili ne da yake karfafar wancan. Ba wai ana nufin dan kawai sun haɗu a wannan Banu Najjar shikenan ya halatta ba kansa ba. Wanda su shubahar da suke tura mutane kenan. Wani duk mutumin kuma da aka zo aka ce ai ni dan dangi kaza ne, ai wani ma dan dangi kaza ne, kawai wancan ma dan dangi kaza ce, shikenan sai a tambaye ka a ce maka yanzu kai dan dangi kaza ne, wancan ma dan dangi ce, kawai ya halatta ta rinka taba kanka? Kaga zaka ji ka ce a bai halatta taba kaina ba, kawai dan mun haɗa dangi da ita, ba uwa ɗaya ba uba ɗaya ba kaza ba wata, kawai shikenan zaka ce bai halatta ba. To yace ce to haka ne fa, nan ma cewa ake wai ai ita Ibnu Najjar ce, kuma kakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mahaifiyar Sayyidina Abdul Muttalib ita ma Ibnu Najjar ce, wannan yake nuna ya halatta. Wa ya gaya muku wannan? Shubha ce da ihami irin naku, da kuma alhamdulillah mun gane ku. Mutum zai gaskiya ya gaskiya, ko me mutum yake nema la a duniya wala a lahira, gaskiya za ta bashi. Ƙarya ba ta neman buƙata, ba ta neman ƙarya, ko ba da ƙarya ba, kaddara ce ta Allah.
Abin da ya kaddara shi zai faru. Sannan wannan magana na wannan abu da ya faru, na wannan nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewa su kawunne da gwaggwannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Waƙidi ya rawaito a tarihinsa har zuwa kan Abdullahi bin Abbas, shine ya faɗi magana. Wato kenan ya ma wuce maganar Mahmud bin Amr bin Hazm, ya tafi kan wa? Kan Abdullahi bin Abbas, wanda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma masani na me? Masani na nasabobi. A cikin fasali na biyu da ya biyo bayan wannan fasali da Ibn Hisham ya kawo wannan, da ya kawo wannan zance, sai Ibn Hisham a cikin sirarsa sai ce kuma mahaifiyar Abdul Muttalib bin Hashim sunanta Salma bintu Amr, sai ce Annajariya, yar Banu Najjar. Wannan yake nuna cewa tabbas yar dangi ce, dangin wannan kakata Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dangin wannan Ummu Harami. Sai ce fa hadhihi al-khuula, wannan gwaggwanta, allati zakara Ibn Ishaq, wanda Ibn Ishaq ya faɗa li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fihi, wa hadhihi, wannan ita ce gwaggwanta da Annabi sallallahu alaihi, da Ibn Ishaq ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Banu Najjar. Mai neman ya ga wannan zance gaba ɗaya guda biyu, ya koma sira ta Ibn Hisham, juz'i na 1, shafi na 143. To shikenan, sai nukuda ta uku banda rassa. Nukuda nan ta uku ita kuma za su ce to mun ji ya halatta. To dama kan Annabi yana da kwarkwata har da za a ce tana masa binciken kwarkwata? Dama kan Annabi sallallahu alaihi wasallam na da kwarkwata? Anas bin Malik ya zagi Annabi, ya ce da Annabi kansa na da kwarkwata, kai ka faɗa. Kuma rashin ilimin ka ne janyo, ko rashin ilimin ka ko son zuciyanka, wanda ala ayyi halin kowanne ne ba abu ne mai kyau ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirya. Kalmar falyu tana da ma'anoni da dama. Ka je ka shiga cikin littafin luga irin su Lisan al-Arab, Tahdhibul Lugha, Al-Muhkam na Ibn Sida, Al-Muhit na As-Sahib bin Abbad, Tajul Arus, wannan Mujam na Ibn al-Arabi, da dai sauran littafin luga, su Asas na abin nan na al-Imam Zamakhshari. Ga dai littafin nan barkatai, ka je ka shiga zaka ga al'amura na ma'anonin wannan kalma ta falyu. Ba kurin tana nufin falyu cire kwarkwata aka ba, tana da ma'anoni da yawa, amma akwai ma'anoni guda biyu, dole ɗayan biyun ce za ta hau nan gurin, shine siyakin zai zama daidai. Ko dai ta zama ma'anar cire kwarkwata, wanda ba haka ba ne, ko kuma ta zama ma'anar taje kai da gyara kai da shafawa kai mai, wanda shine abin da ya faru. Tana gyara kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kamar yadda aka sani Annabi tsaftatacce ne, tana taje masa kai gami da shafawa Annabi mai aka, wanda abin da ya fi ma tabbatuwa shafa masa mai take yi aka. Amma bayan Allah ne sai suka ce wai tana cire ma kwarkwata, saboda kai iya ma'anar falyu, iya ma'anarta da ka sani cire kwarkwata kai a gurinka. To tunda iya ita ka sani, dole ka tsaya a iya nan. To amma mu muna da ƙarin ma'anoninta, daga ciki akwai shafa mai aka, sunansa alfalyu, ba da kana faɗa ba. Idan ka koma cikin Albinaya Sharhun Nihaya na Abu Muhammad Mahmud bin Ahmad Alhanafi, juz'i na 12, shafi na 133, wanda gashi ya kawo cewa Abdullahi bin Zubair ya ɗauki hayar wata tsohuwa don ta rinka jinyarsa in ba shi da lafiya, sannan kuma tana yi masa tausa a ƙafafuwansa, wa tafli ra'sahu, ta rinka yin tafli ra'sahu, irin kalmar da aka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tafli ra'sahu, nan ma wa tafli ra'sahu. To me ma'anarsa? Malam mai sharhi sai ya ce wal munasibu huna, abin da zai dace a nan da Abdullahi bin Zubair, ay yakuna qawluhu tafli, ya zama faɗin sa cewa tafli min al ma'ana thani, yana daga cikin ma'ana ta biyu. Kaga kenan akwai ma'ana ta ɗaya wanda shine cire kwarkwata, akwai ma'ana ta biyu wadda ita ce a nan, annaha kanat tudabbiru sha'ar ibn Zubair, cewa tana bincika gashin Abdullahi bin Zubair, wa tuslihuhu, tana gyara shi, wa tudahinuhu, tana shafa masa mai, wa tasrahu, tana sarci gashin, wato tana taje shi. Kaji abin da ya faru shi ga Abdullahi bin Zubair. Kenan me hikima kawo wannan na Abdullahi bin Zubair?
Ina nufin kenan tunda kalmar za a iya cewa tafli ra'sahu tana shafa masa mai aka ta taje masa, to me zai hana ku jingina wa Annabi taje kai da shafa mai? Ya zama kuka rasa ma'anar da za ku ɗauko sai dai cire kwarkwata, don ku jingina wa Annabi ƙazantar, kuma ku ce wani ne ya jingina. Shi wani da ya faɗa da Larabci ya faɗa, kai ka zo ka fassara da Hausa. Da ka fassara da Hausa da Larabcin nan yana ɗaukan ma'ana wadda ba wannan ba. Me yasa duk ma'anar ma'anonin baka ɗauko kowace ba sai wadda tafi kowace ƙazanta ka jingina ka ce ita yake nufi? Da wani dalili aka gane ita yake nufi, inda dai kalmar za ta ɗau ma'ana biyu? To gashi ƙurunƙus ga inda ma ya tabbata cewa wannan taflira asa hudun magana ce ta shafa mai. Kuma cikin Addurul Mansur na al-Imam Suyuti, juz'i na 6, shafi na 432, a farkon Suratul Mujadala yake cewa Abdu dan Humaidu ya fitar cewa lallai matar ɗan uwan Ubada bin Samit ta zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kawo ƙaran mijinta da ya mata zihari. Sai ta tarar da wata mata tafli ra'asa Rasulillah. Tana menene? Tana tafli, waccan kalmar tana yin fali ga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka fassara da tana cire kwarkwata ko? Sai su iya ce a riwayar, ko in ce Abdu dan Humaidu ya faɗa, sai ya ce auƙala, ko kuma ma cewa yayi to da hinuhu tana shafawa kan Annabi mai. Kai kuma yau ka zo ka ce tana shafawa, tana cire kwarkwata. To gashi a riwayar da aka sarraha maganar fali da ake yi ga kan Annabi, ina kan Annabi zai kwarkwata? Ya zan billahi. Magana ce ta shafa mai, wanda kuma wannan sanannen abu ne a wanda suke karanta adabu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana shafa mai akan shi, yana taje kan shi, yana gyara kan shi, har in zai tafiya na ɗaukan mataji rinka tafiya da shi. Sai dai ba kullum kuma yake yin hakan ba. To jama'a, kun ji abin da yake faruwa, kun ji abin da ya faru, wanda ake ɗaukan wannan abin gaba ɗaya ake siyasa da shi. Mu tafi nukuda ta ƙarshe. Me ce nukuda ƙarshe wanda ita suka fi yaɗawa a ciki, suka fi jinjina abin, cewa wai wa yanamu fi hijriha, Annabi wai iyazan billahi yana bacci akan cinyarta. Hashau, hashau, hashau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙarya kuke masa, ƙarya kuke masa. Ba kuma Anas bin Malik ne ƙaryar ba, balle ka ce Anas bin Malik ne. Maye dalili na cewa haka? Sai ku tambaye ni. Ni ma littafai fa nake faɗa, ba da ka nake ba, littafai nake faɗa, ga suna bibiya na furfutar, kuma ga suna aje a gabana, ga suna aje, kuma ina faɗan sunansu, ina faɗan juz'i, ina faɗan shafi. Ka duba ka ga wannan guri ne ɗaya na ƙarya na faɗa ba haka ba ne. Magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci akan cinyarta, iyazan billahi, magana ce da ta zo a cikin Al-Istidhkar juz'i na 5, da At-Tamhid juz'i na 1, da Musnad al-Muwatta na Al-Hafiz Abul Qasim Abdurrahman bin Abdullah Al-Jauhari a shafi na 780, rakami na 277. Tana bacci akan hijiri Rasulullah. Misali hijir, ya suka ce cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kalmar hijir tana nufin cinya, tabbas mun san wannan, mun kuma yadda. Amma wannan din kuma ba cinyar bace. A ta wannan hadisin ba cinyar bace. Menene hijir Rasulullah? Hijir ɗin nan, Annabi, afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci a hijir ɗinta. Me hijir ɗin nan yake nufi? Ma'anarsa gida, yana bacci a gidanta, yana rintsawa a gidanta. Kai kuma kace yana rintsawa ya zama akan cinyarta. Sai ka tambaye ni, dama kalmar hijiru tana nufin gida? Sai na ce i, tana nufi, har ma Allah ya kawo Alqur'ani. Bari in ci gaba a waccan ayat da na kawo ɗazu: wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa. Mahallin shahid a nan shine wato wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku allati fi hujurikum, wanda suke cikin gidajenku, suke ƙarƙashin kulawarku. Hujur jam'in hijr.
Hijir gida, hujur gidaje. Gashi Allah ya faɗa gida ne ma'anar hijir. Da agololinku da suke cikin hijir ɗinku, suke cikin gidanku. Wannan Alƙur'ani kenan, ga kalmar hijiru da ma'anar gida. To a hadisi ma akwai? Ina ce na'am akwai. Kuma cikin Majma'uz Zawaid na Haithami, juz'i na 2, shafi na 100, rakami na 2572, daga Yazidu dan Asammu, an Yazid bin al-Asam an Maimuna, wa kana yatiman fi hijriha, wanda shi Yazid dan Asammu ya kasance yatiman, maraya ne, fi hijriha, a gidan Maimunatu bintul Harith. Me wannan magana take nufi? Kalmar hijiru da ma'anar gida a hadisi, bayan mun kawo alkitab, ga ta kuma muna kawo a sunna. Shi wannan Yazidu ya ce sai da Maimuna ba ta rabuwa da aswaki, tana saka shi a cikin ƙwarya ko da yaushe a jike, daga wani ɗan uzuri ya raba ta da alwala ko sallah, za ta ɗauki aswaki ta sake yi. Wato yana nuna falala aswaki ga da sai da Maimuna take amfani da shi. Majma'u Zawaid, Haithami bayan ya kawo wannan a cikin wannan littafi nasa, sai azuwansa zuwa ga Imam Tabarani a cikin Al-Mujamul Kabir. To wannan kenan. Haka idan ka koma cikin Muwatta Malik, shafi na 139 na al-Imam Malik dai namu, cewa lallai an namra'atan da isnadi, shi ma wancan da na kawo duk da isnadi. Abin da yasa aka bana tsayawa ƙoƙarin kawo isnadi ko ɗauko littafi in buɗe in haska shafi, saboda wannan karatu da muke ƙwarya-ƙwarya ne. Insha Allahu bayan mun kai wani geji da muke son za mu kai, ma'ana bayan na kai wani munzali da nake son zan kai, da izinin Allah kuma zan yi zagaye wanda unguwa unguwa, local government local government ɗin Kano, da izinin Allah duk zan bi su, zan ci gaba da ɗaukar kowane hadisi ina warwarewa. In na warware wannan a local government na Kano kaza, zan koma na local government zan sake warware ɗaya. To amma wannan ƙwarya-ƙwaryan wanda zai zama mabuɗi ne ga wancan, shi babu buƙatar in ta ɗauko littafi ina buɗewa, saboda ɗan ƙarancin lokaci. Za a gani ba ma kaiwa awa ɗaya muna abin nan ɗin dai, ba kuma wani hukunci na Allah ba. Eh to amma isasshen raddi, ko in ce isasshen warwara wanda nasiha wanda zami awoyi muna yi, a biyo mu insha Allah bayan mun kammala wannan mun kuma shiga wanda zamu zagaye da izinin Allah. To ya ce lalle wata mata bi Sana'a, a garin Sana'u ta Yemen, gaba an ha zawjuha, mijinta ya faku gabaranta, ma'ana ya fita ko yayi tafiya, wata raka fi hijriha ibnan lahu, ya bari a cikin gidan matar da wani ɗana samin gairi ha, na matar da ba ita ba. Wato yana da ɗa, sai ya auro mata wadda Allahu alam sun rabu da baba wancan ne ko ta mutu ne, lokacin da ya bashi da mata sai ya auro mata. To zai yi tafiya sai ya bar ɗansa a gidan matar. To ita kuma matar maha'inciya ce, sai ta nemo wani a matsayin wanda zai rinka mu'amala da ita, wato lalata kenan. To da ya zo zai yi, sai ta ga ai kuma ga ɗan mijinta yana gani yana cikin gida. Sai ta ce wannan yaron zai kunyata mu, don haka ka kashe shi. Sai ce a'a, ba zai kashe shi ba. Sai ta ƙi yadda ya lalata da ita. Me mahallu shahid a wannan hadisi na cikin Muwatta Malik? Shine cewa wa taraka fi hijriha ibnan lahu, ya bar wani ɗansa a gidansa, ko kuma za mu fassara fi hijriha ya bar ɗansa a cinyarta, babban ɗansa kuma ya ɗauka ya bashi a cinyarta. Ba zai yiwu ba. Maimuna bintul Haris matar Annabi, can ma Yazid bin al-Asam za a ce fi hijriha a fassara da a cinyarta? Ba zai yiwu ba. Hijir tana nufin gida, ka zo ka fassara da cinya. Annabi yana bacci fi hijriha a gidanta, kai kuma kace fi hijriha a cinyarta. Kuma ga kalmar hijir mun kawo a Alqur'ani tana nufin gida, ga kalmar hijir mun kawo a hadisai har guda biyu tana nufin me? Gida. To kuma za mu kawo a Larabci. A ina ne a Larabci? Ka koma cikin Lisanul Arab na Ibn al-Manzur, juz'in sana 1, da Asasul Balagha na Imam Zamakhshari. Dukkanin waɗannan sun kawo kalmar da ma'anar haka. Sannan kuma Larabawa ma sun san da wannan. Wanda na'am wannan shine mu'tamad. Kuma da ya zo a cikin Lisanul Arab sai ce bil fati wal kasr. Ana iya faɗa da fataha a ce hajru, yana nufin mai gida, hajji amma a ɗaure jimu. Ana kuma cewa hijiru a ɗaure da kisrar jimun ɗin, bil fati wal kasr. Haka ya faɗa, kuma yayi azuwan sa zuwa ga al-Muhkam na Ibn Sida da kuma al-Asas na al-Imam Zamakhshari, Asasul Balagha na al-Imam Zamakhshari. Yace duk haka suka tabbata. Shi malam mai Lisan al-Arab Ibn Manzur kenan, wanda alhamdulillah, shukran la fakran, malamai na soro ba wanda suka shagalta da zagin kowa ba, masu bin ilimi da bin diddiginsa sun san abu. Zan buga misali da wannan littafi da aka gani, sharhi ne na Mukhtaru Shi'iril Jahili. Mukhtaru Shi'iril Jahili, Mukhtaru Shi'iril Jahili. Me Mukhtaru Shi'iril Jahili? Littafin nan da aka sani a ƙasar Hausa sananne na mu'allaqatu na mawaƙan nan guda 12 na Larabawa. Mahaifina shine ya sharhin littafin, Allah ta'ala ya sabunta rahama gare shi, wanda yake Mas'ud bin Muhammad Nithani. Da ya zo inda Imrul Qais yake cewa rashahu min rishi nahidatin thumma amhahu ala hajari. Shi wannan babu buƙatar in ce shafi na kaza, saboda babu lambar shafi. Sannan kuma ma na faɗa wani ba zai iya zuwa ya bi dan ya gani ba, tunda ni kaɗai nake da kwafin duk duniya gashi. Allahu Allahu alam, sai dai ko in ban sani ba kafin na mallaki hankali, ko in ce kafin samuwa ta ya bayar ga wani na. To wannan da ya zo kan inda Imrul Qais yake cewa rashahu min rishina hidatin thumma amhahu ala hajari a mu'allakarsa, sai yake cewa kalmar alhujuru da damma guda biyu yana nufin duwatsa, ko kalmar alhijiru yana nufin mani'i. Kalmar alhijiru shi ma yana nufin alfahizu. Yana ta'arifin wannan hajaru ɗin na dutse wanda Imrul Qais ya magana da shi. Ya kawo hajaru, ya kawo hujuru na ɗaki shi ma, sannan ya kawo hijiru kuma, sai kawo a dunkule da ya kawo su wajen su 12. Alhamdulillah, gashi cikin littafin da na rubuta ni ma, wanda makhdudi ne ba a buga shi ba tun a 2017, shekara ta 2017. Gashi Alkanzu Talid fi ma waristu anil walid, Alkanzu Talid fi ma waristu anil walid. Menene na kawo? Sai na cire ci maganar mahaifin namu da zo ina magana akan wata kalma ta hujuru, sai na ɗauko cewa a cikin sharhin da ya yi ga Shu'ara ya kawo gashi da rubutun hannuna cewa menene. Da na zo gurin sai nake cewa tun a wancan lokaci nake cewa wato shekara 3 da ta gabata kenan da 'yan watanni. Allahul musta'an. Sai na zo ci kalmar alhijiru, sai na ce alhijiru bil kasri wal fatihi. Kaga kenan na ciraita ne daga ina? Bayan na gani mahaifin ya rubuta, na kuma ciraita daga Lisanul Arab na Ibn Manzur, wanda ya azuwansa zuwa ga Al-Muhkam na Ibn Sida da kuma Asasul Balaga na Imam Zamakhshari. Yayi azuwansa zuwa ga nan, wanda kaga kenan hijiru ko hajiru duk za a iya ce masa me? Za a iya ce masa gida. Haka hijiru kuma kadai banda hajiru, shi kuma yana nufin cinya. To shi sai ɗauki waccan ma'anar sai ya tafi can, alhalin ga ma'anar da take munasaba. Yake makawo wannan dan bawan Allah ya sani cewa maganar larabci da mutum yake cewa ba wani ɗan adam a ban ƙasa da yake larabcin da ba zan gane ba, wannan abin dariya ne. Alhamdulillah, mu da aka koyar da mu karatu cewa mu zauna mu bi karatu bin diddigi, kuma muke masa, mun san cewa tatsuniya ce, cika baki ne, kuma albugasu bi ardina la yastansiru. Benu ba za ta iya zama jimina a gabanmu ba. Don haka wannan tsofaffin malamai kenan na soro, wanda suka zo kan kalmar hajaru kawai sai da ya kawo ma'anoninta da tasirifatinta guda 12, guda 12 rubutun hannunsu. Allah ta'ala ya sabunta rahama gare shi, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Me yake ƙara tabbatar da hijirun nan tana nufin ba na cinya ba ne, na gida ne?
Ka koma cikin Sifatu Safwa na Ibnul Jauzi, Allah ya ci kansa, ya ce baina Rasulullah, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam qa'ilun, yana yin bacci, fi baiti. Anan sai ya fasara, bai ce hijiri ɗin ba, balle ka ce ai hijiru yana nufin cinya ne. To gashi fi baiti, baitu shi ma yana nufin cinya, baitu yana nufin cinya, baitu ka ganin gida. Anan sai ya faɗa da lafazin da kowa zai gane, baitu gida, fi baiti a cikin gidana, idan sai daga kawai sai ya farka. Yana nan a cikin Sifatu Safwa, juz'i na 1, shafi na 311, tarjama ta 148. Haka kuma ka koma cikin Musnadu Abi Ya'la, wanda da na nuna mana shi. Idan ka koma cikin Musnadu na Abi Ya'la, juz'i na 3, shafi na 293, tarjama ko hadisi na 3665, za ka gani ya ce daga Anasu, Anas ya ce anna Rasulallah, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ba'a ra'sahu, ya ajiye kanshi, fi baiti ibnati Milhan, a cikin fi baiti, a cikin gidan baitu aka ce fi baiti, a cikin gidan ibnati Milhan, yar Milhan. A hadisin Anas ne fa, gashi Anas ne ya rawaito, kuma wannan hadisin ya kawo. Sai amma nan sai kawo shi da lafazin fi baiti, kenan yake nufin can ma da ya ce fi hijiri, to baitin yake nufi, da ya san baitu yana nufin hijiru sai ya amfani da wannan kalmar. To kai kuma Allahu alam, larabcinka ne ya gaza, baka san hijiru yana nufin gida ba, ko kuma son zuciyarka ne yawa. Ala ayyati halin, muna fatan Allah ya shirya. Saboda haka in ka koma zaka gani ya ɗora kansa fi baiti ibnati Milhan. Me ma'ana ya ɗora kansa? Yana nufin ya kwanta. To wannan kenan. Kuma a cikin wannan din shi Anas bin Malik wani hukunci na Allah. Kai malam, ka je ki karatu, malam ai karatu. Da aka zo a bar siyasa, Anas bin Malik Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce anna Rasulallahi, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa za rasa, ya dora kanshi fi baiti ibnati Milhan, a cikin gidan yar Milhan, Ummu Haram kenan. Sai shi Anas din ya ce wa hiya ihda khalatihi, ita din ɗaya ce daga cikin gwaggwannin Annabi. Gashi wato ina nufin can zaka ce ai malamai ne suka faɗa, ai kaza da kaza da kaza, ai kaza da kaza da kaza. Gashi a zamanin Annabi yana gaya wa tabi'i cewa gwaggwan Annabi ce. Saboda haka kenan me abu a cikin gwaggwan Annabi ta taɓa kansa ta shafa masa kai, ai ya halatta. Allah subhanahu wata'ala ya laddafa mana, Allah ya shirya. Kuma shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ziyartar mata waɗanda suke da gudunmawa a musulunci, ko kuma waɗanda suke gajiyayyu, ko waɗanda ba su da mazajen da za su taimake su, sai ɗibi sahabbai sai a ta gaishe su. Ba ita kaɗai ya taɓa ziyara ba. Ka je ka duba cikin Hilyatul Auliya, wanda Hilyatul Auliya ɗin nan duk da shi ba wani littafi ko wani malami da yake gani da kima. Hilyatul Auliya ɗin nan littafi ne da Maulan mu Amirul Jaish Allah ya ƙara masa yadda ya ce kimarsa ta kai mutum ya sai da kayan jikinsa na sawa ya je ya siyo shi littafin, saboda kimarsa. A cikin littafin aka kawo Ummu Haramin a cikin sufaye, tunda ya kazo yana jero sufaye ne shi a littafin, daga zamanin sahabbai har zuwa kan zamanin sa, duk wani namiji ko mace wanda sufi ne na Allah, mutanen kirki, auliya, ya ce zai kawo sunan su ya bayani akan rayuwarsu. A ciki bai kawo Ummu Haramin ɗin nan. Kuma Ummu Haramin ɗin nan yanzu haka kabarinta inda take a rubuce a littafi na gani, ba da kalan faɗa ba. Ana istisqa'i, in aka yi fari aka rasa ruwa, ana zuwa kabarinta a ce dan girman kabarinta Allah ya ba da ruwa. A rubuce a littafi. To wannan kake wa haka, kuma da wa kake haɗa ta? Da manzon Allah. Ko da yake bai ma kamata in kawo kai wa Ummu Haramin wani abu ba, tun daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi a cikin Hilyatul Awliya ɗin nan, juz'in sa na 2, shafi na 93, tarjama ta 141. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ziyarar Ummu Waraka, ta kuma ta baiwa Allah ce ita ma daban. To kuma ba Anas ne ya rawaito ba. To sai ka ce wanda ya rawaito Annabi ya je gidan Ummu Haramin ka ce ba daidai ba ne. To wanda ya rawaito ma Ummu Harami Annabi ya je gidan Ummu Waraka, shi ma sai kai nakadin sa. Sannan idan Ummu Haramin ta zama mutuniyar kawai a gurinka saboda haka, to ya zama kamata Ummu Waraka ita ma ta zama haka, ba Ummu Haramin kaɗai ba. Sannan Abin nan fa duk da Annabi ya je aka yi a gaban mutane ne, ba wai daga Annabi ne sai ita Ummu Haramin nan. Akwai Anas a gurin bin Malik, akwai Ummu Sulaimin a gurin, akwai wanda ma ba su ba. Yana nan, ka je ka koma cikin Sunan Abi Daud da Musnadu na al-Imam Ahmad, a cikin wata riwayar daga cikin riwayoyin hadisin yake cewa Ummu Sulaimin da Ummu Haramin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayan yayi abin da zai sai ce ku tashi in muku sallah. Faqamat Ummu Sulaimin wa Ummu Haramin khalfana. Anas ya ce da Ummu Haramin da Ummu Sulaimin ɗin nan sai suka miƙe suka tsaya a bayan mu, da mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam muna gaba muna bin Annabi sallah, su kuma suna bayan mutum da su mata ne. Wannan yake nufin kenan abin da a gaban mutane akai. To amma abin da yake nunawa ai kaza da kaza da kaza, mata ce mai miji, mijinta baya nan, Annabi ya je ya kwanta iyazan billahi, ya tada kai da cinyarta yana murmushi, ta rinka cire masa kwarkwata har yayi bacci. Bayan yayi bacci ya tashi, ta ce me yasa ka? Ya ce wa an mutane ne. Me yasa ka dariya? Yayi dariya. Me yasa ka dariya? Wa an mutane ne kaza da kaza. Ya gaya musu yayi ru'ya, ya gaya mata yayi ru'ya ne. Ta ce to ka roƙa min Allah ya sanya ni a cikin wannan mutane. Ce to na roƙa miki Allah kina daga ciki. Wannan ba shine abin da yake in aka gaya mutum a matsayin mijin baya nan ne ya fita, wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kun ji yadda abin ya kasance, da abin ya faru. Duk wannan cakurkuɗa al'amarin da cakuɗawa da hargitsawa da gutsire can da ƙara can da fassara ba ta daidai ba, duk fa billahi lazi la ilaha illa huwa siyasa ce tsantsa da zunzurutun kin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya shirya. Ba za mu bakar addu'a ba, nasiha sunan abin da warwara. Kai nasiha gare ka ƴan uwa musulmai masoyan Annabi, kuma warwara gare su dan kar abu ya shiga shakku ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma da muka gane ba iyawan mu bace, Allah ne. Muna fatan Allah da ƙarfinsa da dabararsa Allah ya ci gaba da ganar da mu gaskiya. Saurare mu a karatu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.